Wa barakatuhu. Jama'a, assalamu alaikum. Muna ɗauke da labarin Sheikh Abdul Jabbar. Tun da farko dai za mu ji cewa kotu ta yi umarni a yi wa Sheikh Abdul Jabbar gwajin ƙwaƙwalwa. Wata kotun Musulunci da ke shari'ar malamin addinin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ta umarci a yi masa gwajin ƙwaƙwalwa da kunne a wani zaman ci gaban shari'a da ake yi masa a birnin Kano da ke arewacin ƙasar. Kotu ta bayar da umarnin ne bayan malamin addinin Musulunci ya gaza amsa tambayoyin da alƙalin kotu mai shari'a Sarki Ibrahim Yola ya yi masa ranar Alhamis. Ranar Juma'a 16 ga watan Yuli ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a. Zargin da ya sha musantawa tun da misalin ƙarfe 9:20 na safe. Da misalin ƙarfe 9:20 na safe ne aka soma zaman kotun da ke Ƙofar Kudu daura da gidan Sarkin Kano tare da gabatar da wasu sabbin tuhume-tuhume kan wanda ake zargi. Lauyoyin da ke kare Abdul-Jabbar ƙarƙashin jagorancin Barista Sale Bakaro sun soki yadda ake tsawaita shari'ar da kuma sabbin tuhume-tuhumen da aka gabatar kan malamin. Sai dai Alƙali Sarki Ibrahim Yola ya ce a fahimtarsa waɗannan tuhume-tuhumen da aka gabatar wajibi ne domin a karanta wa wanda ake zargi laifukan da ake buƙatar amsa daga gare shi. Hakan ne ya sa kotu ta amince a karanta wa wanda ake ƙara sabbin tuhume-tuhumen da ake masa domin ya musanta ko ya amince da su. Wannan matsayi na alƙali bai yi wa lauyoyin Abdul-Jabbar daɗi ba, inda suka ce idan aka ci gaba da tafiya a haka to za su ɗaukaka ƙara.